Ya ke yar jawur jawur. Wannan washi ne ko ba washi ba ne? Washi. Wani lokaci ya ce mata Ummu Abdullah, saboda ƙaunar da take yi wa ɗan yayanta Abdullahi ibn Zubair. Wani lokaci kuma sunan Aisha ɗin ne zai kira, amma sai ya sa masa style. Maimakon ya ce ya Aisha, sai ya ce ya Aish. Da Allah kaddara sunan ki Aisha, mai gida ya kalle ki ya ce ya Aish, za ki ji daɗi ko ba za ki ji daɗi ba? Ya taɓa ce mata ya Aish, inna Jibrila ya qara'u alayki salam, ya ke Aish, Jibrilu yana gaida ke. Aisha ta ce sai na rasa wanne ya fi daɗi, gaisuwar mala'ika Jibrilu ko da annabi ya ce ya Aish. Ta ce ba ta san ma wanda ya fi daɗi a ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don ya nuna mana yadda ake zama da mata, yadda ake tausaya musu. Allah ka ba mu ikon gyara gidajenmu su zama irin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama mai tsaftar gaske a cikin gida, ko yaushe cikin ƙanshi yake, saboda matarsa ta ƙara ƙaunarsa. Mu yanzu sai dai mu yi wa mata surutu, mu ce ba sa kwalliya sai za su je anguwa, alhali mu ɗin ma ba ma kwalliya sai za mu je anguwa. Da yayi wanka ya sa hularsa mai kyau fita zai yi. Ƙarya nake? In dai kaga yayi ado ya sa hula ya shafa turare, waje zai yi. Yana dawowa duk adon da zai yi sai ya cire, sai ya samu wani tsohon gajeren wando da wata tsohuwar jallabiya wacce ta kai shekara 13, sai ya zuba ya yi ragajaba cikin gida. Haka aka ce ayi. Ana so mazaje ku rinka ado da kwalliya da shafa turare. Ɗaya daga cikin magabata da ɗansa ya aure, sai yake ce wa ɗan ka rinka yawan shafa turare. Yaro ya ce baba me yasa? Sai uban yake ce masa fa innal mar'ata idza shammatil warda zakaratin nikah. Duk lokacin da mace ta ji ƙanshin turare, a lokacin sha'awar take tashi. Ita mace turare yana daga abin da ke motsa sha'awarta. In ta ji mai gida na ƙanshin turare, sai ta ji ba abin da take so kamar ta rungume kayanta. To amma ka zauna ba wanka, ba wanki, ba shafa turare, ba goge kaushi, kana yaga mata zanin gado. Sunna, sunnar gidan wa? Kai je kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tausaya mata a lokacin da take wato ainihin a wajen zamantakewa ta gida, shine wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ka azurta mu da zamantakewa da iyalanmu da kyautatawa.
Amin.
Wuri na biyar, ana so a tausaya wa mace a wajen ayyukan gida. A tausaya wa mace a wajen me? Ayyukan gida. Ana so ya zama matarka ka ji tausayinta wajen aikace-aikace na gida. Ba baiwa ba ce, mutunci. Kada ka ɗora mata aikin da ba za ta iya ba. Ka siffantu da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya siffar manzon Allah take? Sai Allah ya ce laqad ja'akum rasulun.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Yawa.
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa ga wani manzo nan ya zo muku daga karan kawunan. Wani manzo ne wannan? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya wannan manzon yake? Azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da ku, to wannan abin yana yi wa annabi nan nauyi, yana damun wannan manzo. Bai so ya ga abin da zai wahalar da ku, bai so ya ga abin da zai jefa ku cikin halin kakanika yi. Sannan bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tsananin tausayi da jin kai ne ga masu imani. Haka ake so ka zama a cikin gidanka. Duk abin da zai wahalar da iyalanka ya zama baka san shi, ka zama mai tsananin tausayawa a gare su. Wannan yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan taya matansa aikin gida. An tambayi Aisha radiyallahu anha, ya manzon Allah yake a cikin gida? Tace kana fi mihnati ahlihi, Ya kasance yana taya matan shi aikin gida. Me aikin gida da mata suke yi? Shara ko girki abinci ko wanke-wanke, gyara gado, goge ɗaki. Irin wannan aikace-aikace na mata manzon Allah yakan je taya su. Matarsa tana shara, shi ma ya ɗauko shara ya ce mu yi tare. Ya Rasulullah, kai za ka shara da kanka? Ya ce a to ba ke matata kina yi ba, ai ya kamata in taya ki. Sai a ci gaba da sharar, ana ɗan taɗi, ana ɗan kallon juna, ana ɗan murmushi, ana ƙauna da soyayya. To mu yanzu da zaka je gidan Alarama Nasiru Gwallo, ka samu matarsa ta sa shi yankan alayyaho da katuwar wuƙa ya dukufa kayan da na'in, ya zaka ce? Sai ka ce wai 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 wai, Alarama ya zama mijin hajiya, ya zama ɗan ƙala ta ce. Da za ka je gidan Sheikh Muhammad Umar, ka samu matarsa ta sa shi tankaɗe da wata katuwar rariya, yaya? Sai a ce ta samu kan. A to dama ta samu kan mana, me matsala? Tunda da ta samu kan ba dafawa za ta yi ba, ko dafawa za ta yi? To ta samu kan, me matsala? Kai, Allah sa matan ku su samu kawunan.
Amin.
Ba ku ce amin ba. An gane yadda manzon Allah yake taya iyalansa aikace aikace a gida saboda nuna musu ƙauna da soyayya. Wuri na shida da ake so a tausaya wa mace shine idan tana da ciki. Idan tana da me? Ciki. Saboda ciki da kuke ganin shi nan wahala ne da shi. Qur'ani ya ce wa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن.
Na'am.
وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Wani wurin ya sake cewa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Wani wurin ya sake cewa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. حملته أمه كرها ووضعته كرها. وحمله وفصاله 30 شهرا.
Wani wurin ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha.
الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Falamma.
فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن
من الشاكرين. Wayannan ayoyi duka suna nuna halin da mace ke samun kanta in tana da ciki. A waccan ayar Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. Mutum mahaifiyarsa tana ɗaukar cikinsa rauni kan rauni. Me yasa aka ce rauni kan rauni? Dama mace mai rauni ce, yanzu ta samu ciki, ciki sai ya ƙara mata rauni. Ko ba ya ƙara mata rauni? Yana ƙara mata rauni. A can Allah ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Ta ɗauki cikinsa cikin halin kakanikayi, ta sauke shi cikin halin kakanikayi. A waccan ayar Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wa ja'ala minha zawjaha, ya sa wa ran matar daga karan kanta. Allah ya ce liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa gare ta. Da wannan ayar ne malamai suka ce goro baya da natsuwa. Goro baya da me? To ya goro zai yi natsu? Kullum cikin matsala yake da bala'i. In yi kwalliya ba wanda zai gani. In zai fito ɗaki ta baya baya yake fita, sai ka ce ɗan bori. Bai da garantin abinci sau uku a rana. Tana yiwa ce ba matsala, ina da kuɗi zan je restaurant. To Allah ya ga dama tun 12 dare sai a goce da ruwan sama, ruwa ya ki ɗaukewa har ƙarfe 3 da rana. In ga restaurant ɗin da zaka je ka karya. Goro ba nutsuwa.
In an ba shi haushi a wajen, ya dawo gida ba wanda zai lallashe shi. Sai Allah ya ce falan mata gashaha, yayin da miji ya lulluɓe matarsa ya kwanciyar aure da ita, hamalan hamlan, sai ta ɗauki ciki khafifan, mai sauƙi wanda bai da nauyi. Allah ya ce famarrat bihi, haka za ta ci gaba da tafiya da wannan ciki. Falamma askalat, yayin da ta yi nauyi, kenan wannan ya nuna akwai lokacin da cikin zai yi me? Zai yi nauyi. Allahu akbar. Yanzu ga ya tana rayuwa, ga mutum yana rayuwa a cikin cikinta. Ya kamata a ji tausayin wannan baiwar Allah ko bai kamata a ji tausayin ta ba? Mace mai ciki in ta zo za ta kwanta, ta rasa irin kwanciyar da za ta ji daɗi. Ba ta ƙara bacci mai daɗi sai ta haihu. Shi yasa mata masu jego suke yawan yin bacci. Carry over na baccin da jaririn ya hana su ne sanda yake ciki. Ya canza mata kama. Mace kyakkyawa idan cikin ya kai wata 9 sai ya kaman ba ita ba. Idanun sun yi ƙanana, bakin ya kumbura, kumatun sun yi sintin sintin, ƙafafun sun kumbura, duwawun ya ƙare gaba ɗaya, cikin ya yi turtsi turtsi. Da in ta ɗaura zani, in za ta gita gaban ka, in carbi kake ja sai carbin ya faɗi. To yanzu ka kalle ta sai dai ka ce to Allah sarki, haji gwamma Allah ya sauke ki lafiya. Ba abin da za ta yi ta burge. To a wannan lokaci ake buƙata ka ji tausayinta. Ya za ka ji tausayinta? Ka rinka nuna mata soyayya da ƙauna a wannan lokaci. In ta ɗaura zani ta yi turtsitsi da cikin ta, abin ya ƙe ba da sha'awa. In ka kalle ta ka ce kai wallahi na daɗe ban gama ta da ciki ya karɓe ta ba kamar ke. Da kina da cikin nan wallahi kamar ƙara kyau kike. Ta ce tsokana ta kake yi, amma a cikin ranta ta ji daɗi. Ko ba ta ji daɗi ba? Ta ji daɗi a cikin ranta. Ana so ka yawaita zama da ita, ka ƙara matsowa kusa da ita a wannan lokaci. Ka rinka faɗa mata kalmomi da za su ƙarfafa mata gwiwa. Nuna mata in Allah ya yarda za ta haihu lafiya. Kar ka rinka bata tsoro. Kar ka je matarka tana da ciki, duk sanda kuka zauna kai ta bata labaran da za su firgita ta. Ka ce kai banan nan haihuwa ta zama abin da ta zama. Ɗan Ladi abokina matarsa an ce sai da aka feɗe ta aka ciro jaririn. Hakan nan abokina Sanusi. Wannan za ka tsorita ta ko ba za ka tsorita ta ba? Duk sanda kake mata magana, nuna mata in Allah ya da lafiya za ki haihu. Ni ba nan ma alhamdulillah duk haihuwa sai ga cikin sauƙi ake yi. Yanzu ga abokina wane Mansur, matarsa lafiya kalau, muna fabira da shi kawai aka bugo masa waya ta haihu. Kai ta nuna mata sauƙin abin da kwantar mata da hankali. Bayan wannan ba lokacin da take da bukatan abinci mai kyau kamar wannan lokaci. Mazaje kuna da matsala. Za ka ga namiji yana kasuwa, ya san inda ake sai da shinkafa da salak da kwai, ya san inda ake haɗa kuskus da kifi, ya matarsa tana gida ya bata ba abincin ƙwarai ga ciki. Yayin da mace take da ciki, ɗan da ke cikinta ta ina yake samun abinci? Ta ina? Ko ba a cin abinci? Ta ina yake samu? Abincin da ta ci shi ake markaɗawa, rabi ya mata amfani, rabi ya yi wa jaririn da ke cikin cikinta amfani. Kenan wannan tana da buƙatar abinci mai kyau ko ba ta da buƙatar abinci mai kyau? Mazaje ku ji tsoron Allah. Matan ku in suna da ciki ku rinka sama musu abinci mai kyau, domin ba su kaɗai ke cin abincin ba, jaririn da ke cikin cikinsu wannan abincin shine abincinsa. Sannan idan ta zo haihuwa sai ta zubar da jini. Kenan tana da buƙatar abinci mai ƙara jini ko ba ta da buƙata? Tana da buƙatar abinci mai ƙara jini. Ana buƙatar yayin da matarka ke da ciki ka canza cefane, a samo ɗanyen kifi, a samo ƙoda, a samo hanta, a samo cow leg da cow tail da crayfish da vegetable da shish kebab da mixed grill da white rice with salad da can juice da mixed fruta da Don Simon da Lacasera da Five Alive. Amma wannan in ana da hali. Idan ana da ne?
In ba hali a samo ɗan ganye-ganye da ɗan wake-wake a haɗa a sarrafa. Shi ma yana taimakawa ko bai taimakawa? Yana taimakawa. Abin da ake so matarka yayin da take ciki da ciki a ga an ba ta ƙarin kula akan kular da ake bata da. An gane wannan karatu? Babu lokacin da mace ciwo in ya kama ta yake wahalar da ita kamar in tana da ciki. Saboda haka lokacin da matarka ke da ciki ana buƙata a lura da lafiyar ta ƙwarai da gaske. In kamin ta ciki baka iya saya mata maganin sauro, to yayin da take da ciki ka ji tsoron Allah ka sama mata maganin sauro ko gidan sauro, domin a lokacin malaria ta fi mata illa. Kwanan nan nake kallon wani documentary a wannan ƙasashen namu na Afirka, a kowace shekara sama da mata 10,000 masu ciki suke mutuwa saboda ciwon malaria. Sannan duk minti 30, duk minti 30 a Afirka sai an samu inda jariri ya mutu. Duk minti 30, every 30 minutes sai an samu jariri ya mutu. Kenan ba lokacin da ake buƙata mace a lura da lafiyarta kamar lokacin da take da ciki. Wannan shine tausaya mata da ake so a yi. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Wuri na bakwai da ake so a tausaya wa mace shine in ta haihu. Idan ta yi ne? In ta haihu. Qur'ani ya ce wal walidatu.
والوالدات يرضين أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Yayi gangara.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها.
La.
لا تضار والدة بولدها.
Wala.
ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك.
Fa in arada.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Wa in aradtum.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Allahu akbar.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون
Luna basir. Allah ya ce wal walidatu, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, suna shayar da ƴaƴayensu haulaini kamilaini, shekaru guda biyu cikakku, liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake so ya cika shayarwa. Kenan mace idan ta haihu, jariri shekara 2 cikakku zai yana shan nononta idan ana so a cika shayarwa. A jikinta yake samun abinci. Allahu akbar. Sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu. Allah ya ce ni ɗin nan na ɗora wa al mauludu lahu. Wane ne al mauludu lahu? Shine al'ab, uba. Shine wanda sai dai matarsa ta haihu, shi bai iya haihuwa, sai dai a haihu mashi. Ko namiji yana iya haihuwa? Taron kuna akwai wanda ya taɓa naƙuda ya haihu? Maza?
Babu.
Ko ƙwara ɗaya? Shi yasa ba ku san wahalar da mata ke sha ba. Da Allah ya ga dama kai za a dirka wa ciki. Yanzu taron kuna a ce akwai mai cikin wata 7, akwai wata 6, akwai wata, kuna ga filin wa'azin nan zai cika? Yanzu limaman juma'a da suke mana doguwar kuɗuba, mutum ya riƙe ku cikin rana minti 40 yana ayyuhan nasu kam tu'azuna wa antum akifuna ala al-ma'asi, aina fir'auna wa aina hamana wa aina zurqallaini wa aina daqayanusu. Yanzu yana da cikin wata 8 zai ya isa. Yanzu ko yadda alaramman nan yake kwararo aya ka ji kamar daga sama ta sauko, in akwai cikin wata 9 ya isa. Allah ya rage mana wahala ko bai rage mana ba? Ya ɗora wa wa. Ashe ya kamata mu ji tausayin su. Wallahi da kai za a ɗirka wa ciki a ce za ka haihu, Ranar naƙuda da an ga bala'i, duk 'yan agajin nan sai mun tara su sun riƙe ka kamin ka haihu. Kuma daga nan ba a ƙarawa, ba gudumar mantuwa ba ko su fadar mantuwa aka kwala maka ba za a ƙara ba. Sai Allah ya ce to kai da Allah ya ɗauke maka wannan wahala ta haihuwa ya ɗora wannan baiwar Allah, kai kuma ga abin da Allah ya ɗora maka: rizquhunna, ciyar da matar da jaririnta, wa kiswatuhunna, da tufatantar da matar da jaririnta, bil ma'ruf, gwargwadon wadatar ka, inji Allah madaukakin sarki. Shi yasa mace da ta haihu abin da take buƙata abinci mai kyau. Mace tana haihuwa me take buƙata? Abinci mai kyau da abun sha mai kyau. Alarama, ga Maryam haihuwar Annabi Isa, a daji ne ma ta haihu. Allah ya ce fa hamalatu.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
To naƙuda ta zo.
فجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
To ya aka yi?
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Bayan haka,
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Me take da buƙata?
فكلي واشربي وقري
Aina. Mai jego ce fa a daji ta haihu, ba abinci. Allah ya sa ɗan yayi magana cewa ga ruwan marmaro nan Allah ya bulbulo mata da shi ƙarƙashinta. Wannan kututturen dabino da ta dafa ta haihu ta girgiza shi, tana girgiza shi sai ga yana ƙara girma. Kamin a haka ya koma dabino, ya yi ganye, ya yi fure, ya yi ‘ya'ya, ‘ya'yan suka nuna, nunannun ‘ya'yan suka zubo gabanta a wannan lokaci. Allah ya ce ke mai jego fa kuli washrabi, ki ci ki sha, shine abin da kike buƙata, wa qarri aina, ki sanya idanunki. A daji ta haihu, Allah ya ce a sama mata abinci. To mu ya muke da masu jego yanzu? Malam Muhammad Umar, idan matarka ta haihu ya ake da ita? Mu ba nan Afirka, mace idan tana da ciki, da cikin ya kusa haihuwa, mota guda za a kawo ta itace a sauke. Me za a yi da itacen? Ita za a babbaka. Ita da aka ce a sama mata kuli wa shirabi wa ƙarri aina, mu duk kayan bala'i za a sama mata. Ruwan zafi na bala'i, kunun kanwa mai zafin bala'i, wata tsohuwa mai zafin bala'i, kanwa potassium ko ba potassium ba ce? In an yi kunun kanwa da zafi sai an daka barkono an sake sawa a ciki an gaura, wai a ba mai jego ta sha. Tana sha tana tari tana hawaye, ana kafa kai kwankwada kakki danya, kafa kai kwankwada kwankwada. Kujerar da za ta zauna sai an kare kujerar jikin wuta, ƙarƙashin gadonta sai an sa wuta, sai kujera ta ɗari zafi a ce zauna, ta zauna, kujera na ƙona mata duwawu, tana ƙoƙarin za ta tashi ana ke zauna dabas dabas dabas. Tun da asuba za a ɗora ruwan zafi, ai ta sa itace, ruwan zafi ya tafasa ya tafasa. Tsohuwa ana cewa iya ruwan fa ya tafasa, tana ku bashi sai ya juyo sau uku. Kusan bidiya in ta sami gindin zama har sunnoni da mustahabbai ake mata. A samu dalbejiya nim a rinka tsomawa cikin ruwan zafi ana shauɗa mata, ga zafin ruwan zafi, ga zafin bugu, ga nim yana mammakale mata, tana ƙara tana ihu. Tsohuwa na raguwa banza ragohi, mu da muna ƙanana da tawul aka mana. To ke tsohuwa kin zo zamanin jahiliya, an cuce ki an ci zalunci, dan me zaki cuci wannan baiwar Allah da bata ji ba bata gani ba? Wallahi inda ni mai jego ce da kofi zan ci kofi kof. In tsohuwa ta ce wannan kofin fa, in ce bai shafe ki ba. Da ta fara mun nima in cika kofin in watsa mata, kaga za ta yi waje da gudu ko ba za ta yi waje da gudu ba? Ku saurara ku ji, mace in ta haihu abinci mai kyau take da buƙata.
Wannan wankan ruwan zafin Afirka ne kada ake yi shi. Afirka ma mu baƙaƙe muke yi, duk duniya ba yi. Ko ana yi? Saudiya suna yi, Amerika suna yi, Ingila suna yi, Indiya suna yi, a nan Afirka ma Libya suna yi. Ina ake yi? Mu baƙaƙe tukururu, Najeriya, Nijar, Ghana, Burkina, Benin. Mu ne ba mu san kiman mata da darajar su ba, muke babbaka su da ruwan zafi. Ba inda ake wannan duk duniya. Ko ina abinci mai kyau ake bata. Ka jarraba ka gani. Yau in matarka ta haihu, je sayo katon gwangwanin madara gari, katon gwangwanin Milo da gwangwanin Bournvita da Ovaltine da gudi-gudi, a haɗa mata shayi mai kauri da safe ta kwankwada, a bata gasasshen nama ruwa-ruwa ta ɗora, da rana ta ƙara kofin shayi, a gasa mata kifi ruwa-ruwa ta ɗiba, cow tail, cow leg, crayfish, cow tail, cow leg, crayfish, cow tozo, kidney and liver. Wallahi idan ka bata wannan ta yi sati ɗaya tana ɗiba. Idan akwai ball kawo mata, in ta harbi ball ɗin sai ta shiga sararin samaniya, ba abin da zai same ta. Amma kun haɗa mata kayan bala'i, daga kunun kanwa, barkono, wuta, ruwan zafi, ba abinci, ba vitamin, ba antibiotics. What do you mean? Ɗan ƙaurin kun kwashe, ɗan ragon sunan ma duk an ɗebe an aikawa. Wace ce, wace ce? Wai kun ɗebo wasu itatuwa, wai maganin jini ne, wai a tafasa sau uku ta sha da safe da rana. Ga maganin jini nan kun cinye. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa mata yayin da suka haihu. Abinci mai kyau. An gane karatu? Wuri na takwas da ake so a tausaya wa mata yayin da suke cikin bakin ciki da damuwa. In ka samu matarka cikin bakin ciki da damuwa, ba kuma bala'i za ka ƙara mata ba, ka ce to fa matsalar ku kenan, to me aka miki kawai ki a'a. Ka zo cikin hikima ka san me ya same ta, ka lallashe ta, ka ji me damuwarta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shigo cikin gida sai ya samu matarsa Safiya tana kuka. Safiya tana me? Manzo Allah sai matso kusa da ita, ya ce ya ke masoyiyata, me ya same ki ke kuka? Safiya ta ce wannan kalmar da Annabi ya gaya mata, duk bakin cikin da take ji a ranta sai ta ji ya fita, amma dai hawaye yana zuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sa hannayensa masu albarka, sai dan kama hannayenta haka yana wasa da hannayenta, yana yake masoyiyata, ga mu abin da ke damunki. Ta ce Annabi yana kama hannunta, hawayen da ke zuba sai ta ci sun tsaya kamar an ɗauke ruwan sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai daraja ya share mata hawaye. Bayan ya share ce ga mun me damuwarki? Ta ce ai abokiyar zama ta ce Hafsa, ta ce mun bintu Yahudi, yar ba Yahudi, shine abin yayi mun zafi ya Rasulullah nake kuka. Hafsa ba ƙarya ce ba, gaskiya ta faɗa. Safiya kakanninta Yahudawa ne. Sai ta ce mata yar ba Yahudi, bintu Yahudi. Ranta sai ɓaci. Sai manzon Allah ya yi dariya ya ce ya ke Safiya, da an ce miki yar ba Yahudi shine ranki zai ɓaci. Idan ba su san ke wace ce ba, bari ni in ga miki ke wace ce. Ya ce ya ke masoyiyata, kada ki manta babanki annabin Allah ne, baffanki annabin Allah ne, mijinki annabin Allah ne, wace daraja ta wuce wannan a duniya? Ta ce ya Rasulallah ban gane ba. Ya ce kin manta da kin fito ne daga tsatsan Annabi Musa, kakanki shine Annabi Musa, ke yar annabin Allah ce. Wane ne yayan Annabi Musa? Annabi Harun. To shine baffanki, baffanki annabin Allah ne. Waye mai gidanki? Ta ce, ya ce ni Muhammad. Safiya ba ta san da ta tsire dariya ta rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba manta da bakin cikin gaba ɗaya. Amma ka zo ka samu matarka cikin damuwa kuma ka ƙara kunsa mata bakin ciki. Na tara, in ƙara ta ko bari haka. A ƙara sha ko a tashi a ci gaba. Matasa a ci gaba. Duk wanda ya goyi bayan a ci gaba ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Majority carries the ball.
Wuri na tara shine in matarka bata da lafiya. In matarka bata da me? Bata da lafiya. Yayin da mace bata da lafiya, lokacin ne ake buƙata a nuna mata tausayi. Akwai wanda ko kansa ke ciwo sai ya je ya sha magani, amma matarsa ta fama da ciwo a cikin gida, ba ruwan shi. Da an yi magana ce, raguwar banza, raguwar wofi, inda kin haƙuri ai zai wuce. To menene menene? You are not serious. You don't know what you are doing. You need a psychiatric doctor. Kana buƙata a samu likita mai lura da mahaukata ya duba ka. Kun san wani abu? Ita mace in bata da lafiya, babban maganin da ke sa ta warke shine soyayya da tausayi daga mai gida. Shi ke sa ta warke, ba magani ke warkar da ita ba. Idan kuna mamaki, ku gwada, zan ba ku, go and try it. Yanzu idan ka je ka samu matarka tana fama da ciwon kai, kanta yana ciwo, ka ce, "Ya na ga kin yi shiru?" Ta ce, "Kai na ke ciwo." To ta ciwon kai shi ne sai ki zo ki wani tagumi? Waye baya ciwon kai? Ni ba na son wannan raggancin banza da wofi. To bari in je in sayo miki magani ki sha. Wallahi duk maganin da ka sayo mata, in ta sha ba za ta warke ba. Ko za ta warke? Ba za ta warke ba. Saboda a lokacin ba magani ya fi muhimmanci ba, abin da ya fi muhimmanci wajen ta shine tausayi da soyayya. Bari ka je yadda za ka yi. Kana zuwa ka same ta, ko cefane kawo, ka ɗauko cefanen ka a leda ba, sai ka same ta ta yi shiru. Ta sallah lafiya, Zainab lafiya? Ta ce, "Wallahi mai gida, kai na ke ciwo." Ka ce, "Kanki ke ciwo?" Ta ce, "Eh." Ka saka leda ta faɗi ƙasa. Ka ce, "Allahu akbar, wallahi ba abin da bana so duniya kamar in ji baki da lafiya." Ka ɗan matso kusa da ita, sa hannunka ka ɗan daddafa kan, ka ce, "Allahu akbar, gashi kan kuwa har yayi zafi. Allah sarki, matan na haƙuri ne da ke, baki buga min waya tun da zai in zo ba." Ka ɗan tattaɓa, ka ɗan tattaɓa, ce, "Karki damu, in Allah ya da zan je in siyo miki magani, in Allah ya da in kin sha zaki samu sauƙi. Wallahi ban so in ganki baki da lafiya. Ciwon nan da akwai da zan iya cire shi in ɗora wa kaina, wallahi da na cire na dawo da shi. Amma dai yanzu ba matsala, bari in je in siyo miki magani." Kun san me za ta ce? Sai da ce, "Ba ma sai ka siyo ba, na ji kan ya dan fara sauƙi sauƙi, dan kina zuwa." Ta warke, ba ta da buƙatar shan magani, ta warke daga lokaci. Saboda yanzu ka ba ta maganin da take da buƙata. Me maganin take buƙata? Soyayya da tausayi. Wallahi ban san iyaka ba, da ina wajen wa'azi za a kira ni a waya, matata ba ta da lafiya, ana maganar za a kai ta asibiti, in ɗauko mota in juya da gudu in koma gida. Da na shiga gidan, in na yi awa 1 ko awa 2 a gidan, ta warke, ba maganin da ta sha, ba likitan da aka kira. Abin da take buƙata tausayi da soyayya da ƙauna, shine babban maganin da take buƙata, ba wancan. An gane karatu? Allah ka ba mu ikon tausayawa matayen a lokacin da matayen wato ba su da lafiya. Wuri na 10 da ake so ka tausaya wa matarka lokacin da ba ta da kowa a duniya sai kai. Ko lokacin da matarka za ka samu babanta ya mutu, uwarta ta yi ne ta mutu, ba ta da kowa, yanzu kai kaɗai ta dogara da kai, daga kai sai 'ya'yanta. To mazaje da dama a lokacin ne za su wulaƙanta matar, wai saboda sun san duk wulaƙanta da suka mata babu yadda ta iya, dole ta hakura. Wallahi za ka tafi wuta ko ka shirya ko baka shirya ba. A lokacin ake so ka zame uwarta, ka zame babanta, ka zame kawu, ka zame baffa, ka zama ya kumbo, ka zama ya gana, ka zama ya tendo, ka zama ya gwal gwal, duk kai kai ake so ka zama wannan lokaci. Mun samu wurare guda nawa?
10.
Tilka asharatu.
تلك عشرة كاملة.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yin sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu.